Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ƙasaitaccen littafin namu mai suna Buri Ɗaya, wanda Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanto muku shi a cikin wannan tasha taku mai suna Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Sai yamma sosai ta ji ɗan dama-dama, Zainab ta ɗora mata ruwan zafi. Ta yi wanka, ta saka doguwar rigar kanti, ta yi sallolin da bata yi ba. Da ƙyar ta shati ta ci tuwon shinkafar da Zainab ta yi da naman kajin da Nanu ya kawo da rana. Tana cikin cin tuwon aka yi magariba, tana gamawa ta kuma wata alwalar ta yi sallah. Shiru ta yi kwance kan dadduma, tana tuno irin azabar da ta sha, idanuwanta suka ciko da hawaye. Musamman idan ta rufe ido tana jin hannuwansa na yawo a jikinta, sai ta yi saurin buɗewa tana sake tuno su da abin da ya wakana. A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Ita yanzu ma wani tsoro da fargabar ganinsa take yi. Har bayan isha'i bai dawo ba, har ta yi bacci bai dawo ba. Ƙarfe 10 har da 40 ya dawo gidan. A gajiye yake sosai, amma sai da ya yi wanka da ruwan zafi ya zo ya kwanta kusa da ita. Tare da shigewa jikinta, ya ƙura fuskarta ido, a haka bacci ya ɗauke shi. Washe gari da ta farka ta gan shi dunƙule cikin jikinta, sai ta ji duk jikinta ya yi sanyi, ta lumshe ido tana ƙara jin saukar numfashinsa a ƙirjinta. A hankali ta zame ta je ta yo alwala. Tana sallah ya farka, da yake ya yi sallarsa tun asuba, sai ya kalli gefenta kaɗan tare da sakkowa ya nufi wardrobe yana cewa, "Ki shirya yanzun nan." Kasa kallonsa ta yi, ta miƙe tare da juye ruwan zafin cikin kettle ta fita. Wanka ta yau baya ɗakin, yana waje gurin yaransa, ta shirya cikin riga da siket da atamfa da hijab ɗinta sabo. Tana cikin shan kunun da Zainab ta kawo mata ya shigo. Ya tuɓe ya je ya wanka ya shirya ya fita, tana bin bayansa kamar munafuka. Nanu ne ke jan motar, shi yana gaba, ita kaɗai a baya. Suka wuce su Dattiya na zaune ƙofar gidan Malam Idi, suka bi su da ido baki sake. Cikin haɓaka zance Malam Idi ya ce, "Kai wallahi Dattiya, yaran nan sun gama raina ka. Yanzu a gabanka wannan yaron ya wuce da ‘yarka, ko kallon inda muke ba su yi ba, bare a ɗan ce maka za mu wuri kaza." Cikin takaici da ke cin Dattiyan ya ce, "Ka bar su, duk maganinsu zan yi, kowa ma ya huta. Har ita Talatin mai koya musu iskancin. Ita wannan mai zuba zubin ruwan aljanin zan yi maganinta ne lokacin da wannan mai ƙirar samudawan ya gama da ita, don kuwa har sarkin 'yan iskan garin Legas daidai nake da shi, bare ubansa bare shi." Asibitin Dr. Sayyid suka nufa, da yake dama sun yi magana a waya tun jiya, kai tsaye ofis ɗinsa suka nufa. Yana ganinsa ko zama ita ba ta yi ba, ya kira nurses ya miƙa musu takardun test test ɗin da yake son siyo mata, shi da kansa zai mata hoto. A hankali ya fara korawa Zaki bayanin irin yadda yake sa ran matsalar tata take. Yana sake tabbatar masa za ta yi magana nan da sati 2 idan aka yi mata aiki. Mintunansu 30 suka dawo tare da nurse ɗin da ta miƙa masa result ɗin, ya karɓa ya duba yana jinjina kai. Kallon ta yi fuskarsa a sake ya ce, "Nadiya, kina ji wata rana idan kika buɗe baki kamar za ki iya magana ko?" A hankali ta ɗaga masa kai ba tare da ta ɗago ba. Shi dai yana zaune fuskar nan a tamke yana amfani da wayarsa. Tambayoyi Dr. Sayyid ya yi mata sosai kafin suka nufi ɗakin hoto da ita. Aka saka mata wani abu a maƙoshi da bakinta tsawon lokaci kafin likitoci suka gama rubuce-rubucensu, suka dawo ofis ɗin Dr. Sayyid ɗin. Bai masa wani cikakken bayani ba, ya ce sai an gama yi mata awo da hotuna tsawon kwana 4 kafin a tabbatar da yiwuwar aikin ta warke ko kuwa babu chance. Da daddare da zazzaɓi sosai jikinta ta yi bacci. Sai dai kowa gefensa ya kwanta, yau ko magagin matse masa ba ta yi ba. Shi ma ganin yanayin da take ciki na zazzaɓi sosai da kuma yanda tsoronsa ƙarara yake tare da ita, ya sa ya ɗauke kai bai wani tsaya ko kula ta ba. Washe gari ƙarfe 8 suka koma zuwa asibiti. Wannan karan da Zainab suka je, Saboda don ta taimaka mata da yanayin mutuwar jiki da zazzaɓinta ke sakar mata sosai. Sai azahar suka dawo gida daga asibitin, yau ma gwaje-gwaje da hotuna aka yi mata. Kwanansu 5 suna awon asibitin aka gama komai suka dawo gida. Sai dai sosai take lura da yanayinsa tun da ya fito daga ofis ɗin Dr. Sayyid inda suka gamo maganarsu. Ganin yanayin nasa ya sa tun da suka dawo ta kasa walwala, jikinta ya yi matuƙar sanyi, sai dai ba ta da baki ko iko bare samun fuskar tambayarsa. Da daddare ma tana lura bai yi wani bacci ba, ita ma sai ta kasa bacci, ta lafe shiru tare da saddakar da ba za ta taɓa yin magana ba. Tun da ta gan shi haka tun keɓewarsa da Dr. Sayyid. Ji ta yi idanuwanta sun ciko da hawayen tausayin rayuwarsa da aka maƙala masa bebiya irinta. Rintsa idanuwansa ya yi tare da buɗe su, sun yi jajir saboda tension da halin da zuciyarsa ke ciki. Tsawon rayuwarsa bai taɓa tambayar kowa kuɗi ba. Ale Dikko ma sai dai kawai ya ringa ganin transfer ɗinsa cikin bankinsa ba tare da ya tambaya ba, saboda izzarsa ba za ta taɓa bari ya roƙi kuɗi ko tambayar kuɗi ba. Sai dai bai san ta yadda zai samu kuɗin aikin da za a yi mata ba, wanda zai biya naira miliyan 2 har da 'yan kai. Ya dubi cikin akawun ɗinsa, duka-duka 370,000 ne a ciki. Gashi ya riga ya sa an tura gayyatar likitan da zai zo ya yi mata aikin daga ƙasar Indiya ranar Lahadi, zai iso ranar Talata a yi mata aikin, nan da kwana 4 zuwa 5 kenan. Ya yi wa ummansa jeje ɗinsa da kansa alkawarin neman mata lafiya in dai yana da rai da lafiya. Gashi damar ta zo amma bai san yaya zai yi ba. Idansa biyu har aka yi kiran sallar asuba. Ya miƙe ya fice, ya shiga bayi ya fito, ya yi alwala ya zo ya saka riga ya fice. Tashi zaune ta yi bayan fitarsa tare da rabka tagumi cikin tsananin damuwa, tana jin zafin ganinsa a wannan sabon yanayin damuwar. Jiki ba ƙwari ta je ta yi alwala, ta zo ta yi sallah, tana nan zaune ya zo ya yi wanka ya fice, ko karyawa bai yi ba. Bai dawo gidan ba sai dare, kuma ganinsa kamar a tsananin gaji ya sake ba ta tsoro. Haka ya kwanta bai ci komai ba, washe gari ma tun safe ya sake ficewa. Cikin kwana 2 ya daina zama idan ya fita tun safe sai dare, kuma sosai hankalinta ya tashi. Saboda akwai abubuwan rayuwarsa da ya saba yi yanzu duk bai da lokacin yi, musamman morning exercise da baya taɓa fashi, amma yanzu sam bai da lokaci. Tuni stress ya sa idanuwansa mugun faɗawa saboda bai saba da wahala ba. Kullum a hutu yake, komai yaransa ke masa. Kawu Dattiya da yake lura da hakan shi ma sai ya ji hankalinsa ya kasa kwanciya da hakan. Don kuwa duk tsanarsa da zakin baya son abin da zai taɓa sa a wani gurin. Tun tana ɓoye damuwarta har Zainab ta gane, take ɗan ba ta shawara a hankali saboda abu ne da baka da ikon tambayar lafiya. Ana washe gari Dr. Agruwel zai sauka, ya ji dukkanin notukan kansa sun kwance. Gashi asibiti sun taso masa sosai akan yayi depositing sauran cikon kuɗin aikin, saboda Dr. Agruwel bai taso ba sai da ya yi depositing duka 350,000 ɗin da ke akawun ɗinsa. Ya bar 20,000 wadda ita ma saura 9,000 a cikinta. Duk wahala da zagayen neman aikin da ya yi a kwana hudun bai samu ba, saboda ya so ya samu aikin sai ya ci loan ɗin banki ya biya. Yawo ya yi ya rasa ina zai sa ransa. Zuciyarsa da kansa kamar za su buga saboda tension da tashin hankali. Don bai sanya zai yi da su Dr. Sayyid ba da Dr. Agruwel da aka sa shi tasowa daga wata ƙasar. Har rana ta faɗi yana yawo cikin garin neman aiki. Farar fatarsa ta yi jajir saboda baƙar wahala, yunwa da azabar yawon da bai saba ba. A jiya ya sa Nanu ya siyar da mota ya ƙara wa asibiti 300,000 suka zama 650,000. Ana kiran magariba ya tsaya wani masallacin Juma'a ya yi sallah, yana gama ya zauna shiru yana tunani bayan ya gama faɗa wa Allah. Kuɗin aljihunsa ya tuna da saura ƙalilan, don kuwa kusan 3,500 ya kashe a yawon NAPEP ɗin neman mafita. Yana zaune cikin masallacin shiru ya yi nisa a tunani har aka yi kiran sallar isha'i. Ya miƙe jiki ba wani ƙwari ya bi sahu aka yi sallar. Bayan an gama sallar an fara ficewa, shi ma ya miƙe ya fito.
Ya nufi titi ya tare abin hawa suka fara tafiya. "Mai gida, ina za mu?" Mai adaidaita ya faɗa yana tuƙi. Kai tsaye ya ce, "Dilla Mansion za ka kai ni." Da yake duk wanda yake zaune a cikin gari ya san Dilla Mansion, kai tsaye ya nufi can. Tafiyar mintuna 18 ta kawo su, sai dai kasancewar akwai tsaro tun daga farkon layin gidan ya sa Napep ɗin tsayawa daga farkon unguwar, saboda ba a bari a daidaita ko mashin ko taxi na zuwa kusa. 200 ya ciro ya bashi ya wuce ya nufi layin. Sanin ko wane ne shi a gurin Ali Dukko Dila ya sa securities da police ɗin gurin suka bubbuɗe masa checkpoint ɗin da ke tattare gurin suna gaishe shi cike da mamakin ganinsa a Napep yau. Hannu kawai yake iya ɗaga musu saboda ciwon da kansa ke yi masa, baya son ko buɗe baki bare wata doguwar magana. Main babban gate ɗin shiga mansion ɗin ya iso, su ma suna ganinsa suka yi saurin buɗe masa ya shiga. Kai tsaye ya nufi babbar glass door ɗin da ta killace ƙofar shiga falon baƙin Ali Dukko Dila na musamman. Yana isa ƙofar aka buɗe masa ya shiga, daidai lokacin Ali Dukko na sallamar wani babban ma'aikacin kuɗinsa. Sai kuma Amdilla da ke zaune suna tattaunawa tare saboda 'yar matsalar da aka samu a kan takardun buga asalin kuɗin da Ali Dukko ya ɗau shekaru yana burin nema tare da alwashin samu, don bayanan yadda zai buga asalin kuɗin gaske suna cikin takardun. Shi ne aka kama wanda suka saka aikin satowar, kuma gwamnati ta ba da umarnin kashe shi nan take saboda abu ne mai matuƙar haɗari. Juyowa suka yi dukkansu tare suna kallon ƙofa, ganin Ali Dukko ya saki wani murmushin samun nasara. Ya ɗauki tobacco ɗinsa yana kunnawa cikin alfahari ya ce, "My lion, koyaushe kana zuwa a gaɓar da dole a neme ka, saboda kai ne sarki, my lion, my champion, my hero. Ƙaraso saboda kai ne kaɗai ka san muhimmancin aiki kowane iri ne. Ka yi shi ba tare da an samu matsala ba, ba kamar wa'innan bunch of fools ɗin da na tara nake kashe kuɗi a banza ba." Cikin wani irin izza da kwarjininsa da ya gama cika musu falon, ya ƙaraso ya tsaya tare da zuba hannuwansa cikin aljihun wandonsa. Yana kallon Ali Dukko kai tsaye ya ce, "Naira miliyan 2 nake buƙata a yau, ni kuma faɗa min inda takardun suke zan kawo ma." Wani shu'umin murmushi Dikko Dila ya saki tare da ɗaukar kwaf ɗin tsadaddiyar wuski ɗin da ke gabansa ya kurɓa tare da aje tobacco ɗin hannunsa cikin gilas ɗin da ke gaban tebul ɗin gabansa ba tare da ya ɗago ba ya ce, You know, I always admire your courage and confidence, but open your eyes, lion, this is not an ordinary papers da ka sani, king." Zaki da ya gama ƙarewa Dukko kallo cikin koɗar da zancensa, cikin isa da muryarsa mai amo ya ce, "Are you in for the deal or not?" Wani murmushi Dukko Dila ya saki tare da miƙewa shi ma suna fuskantar juna da zakin. Ya kalli cikin idanuwansa ya ga he is 100% serious, sai kawai ya juya ya kalli Am da ya miƙe shi ma yana aikawa zakin kallon ƙasƙanci da fatan ya je ɗin saboda sun mugun ɗana masa mummunan tarko. Dama suna ta jiran hanyar da za su tura shi samo takardun, sai gashi ya zo da kanshi. Cikin murmushi Dukko ya ce, "Am, a bani cash saboda wannan shine deal mafi girma a rayuwata. Wannan kuma shine deal na farko da zan yi da my king." Jakar kuɗi guda Am ya kawo gaban dad ɗinsa ya ajiye. Tare da zuge jakar kuɗin ya dire gaban zakin, ya ɗago suka fuskance sa ya ce, "5 million in cash ga sunan. Idan rana ta faɗi gobe baka kawo wa'innan takardun ba, 5 million a bakacin ran matarka da naka. Idan ni kuma na kawo deal ya sauya, ko ina nan ko bana nan, ka sani har abada ba zan bari ba sai na yi setting scores a gabanka. Zan yanka wuyan Dikko na shayar da Bingo jininsa. That is a promise, ka rubuta ka ajiye. And one scratch a jikin matata ko family na, sunan Dillas gaba ɗaya sai na shafe su a doron ƙasa." Ɗaukar jakar kuɗin ya juya tare da cewa, "Send me all the information and details a daren yau ta wayata." Bayan sa suka bi da kallo har ya fice.
Zuciyarsu na ɗan girgiza tare da 'yar fargabar double crossing ɗinsa da za su yi, sai dai sun san waye zakin. Idan har ya tsallake, to sun gama yawo, barin Najeriya za su yi, tunda sun san bai tara kuɗin da zai bi su wata ƙasar ba domin ya yi farautar rayuwarsu. Duk ya saki wani malalacin murmushi tare da ɗaukar cup ɗin gabansa ya ce, "Lion, Lion, I wish I can tell idan za ka je ka fara yin bankwana da familinka, saboda ba za ka sake ganin su ba har abada. Am, ka tabbatar gobe kafin fitowar alfijir na gama da maganar Lion gabaki ɗaya, sai kuma familin Bujuwa da gwamnati ta sa aka kashe sa, su ma a rufe chapter nasu, saboda akwai yiwuwar Bujuwa ya sanar da su wani abu akan hakan. So I can't take any risks, just finish them all." Wani ɓarin takaddun Akil da ke falon har sun manta da shi. Ya ji jikinsa na ɗan rawar tashin hankalin yadda ake lissafin wa'inda za a kashe. A tare suka kalle shi don har sun manta da shi. Duk ya ɗagawa Am kai tare da ɗaukar wayarsa ya danna kira. Wata ƙaramar pistol Am ya fitar daga cikin aljihun kujerar falon ya ce, "Sorry Prof Akil, ka ji da yawa ne, ba yadda za mu yi sai hakan." Harbe shi ya yi tsakiyar zuciyarsa tare da mayar da pistol ɗin, ya ɗaga waya ya kira securitin da shi ne kawai ya san da wannan aikin nasu. Suka zo su biyu suna ƙoƙarin fitar da gawar. Zil ta shigo cikin takama da wani irin jan girma. Kallo ɗaya ta yi wa jinin da yake kwance gurin, ta ɗaura fuska cikin faɗa ta ce, "Am, so nawa zan ce ku daina irin wannan wasa da jinin cikin gida? I just hate blood wallahi." Juyawa ta yi ta fice tana sake masifa, saboda sam ita babu ruwanta da kashewar. Jini ne ba ta son ana zubarwa a cikin gidan. Gwara su je inda suka saba, saboda 'yar gaban goshinta. Ta zo hutun makaranta daga Amsterdam, ta tsani ganin jini ko kaɗan da kuma irin hakan da suke yi, don tana ganin za ta iya juyawa gobe ta fasa musu hutun. Bayan fitowarsa, kai tsaye a daidaita ya kuma hawa tare da dafa kansa, idanuwansa na ƙara nauyi saboda jan da suka yi. Cusa hannuwansa ya cikin sumar kansa tare da yi wa mai NAPEP kwatancen gidan Dr. Sayid suka nufi can. Har cikin falo Dr. Sayid ya yi masa iso, saboda yawancin haɗuwarsu duk a asibiti suke yin ta. Zuwa lokacin sun saba sosai. Bayan jeje, Dr. Sayid ne yake jin ya yarda da shi akan al'amarin da ya shafi familin shi. Jakar kuɗin ya dire gaban Dr. Sayid ba tare da ya kalle shi da idanuwansa da ke wani iri ba ya ce, "Miliyan 5. Miliyan 5 ne, ka ciri kuɗin aikin Nadiya, sauran kuɗin ka ajiye. Zan je wani guri a goben. Za a yi aikin bana nan, idan na dawo zan karɓa, idan ban dawo ba ka ba wa Nadiya da mahaifinta su." Saurin kallonsa Dr. Sayid ya yi tare da kallon kuɗin, ya sake karanto tsananin stress ɗin da zakin ke ciki. Sai dai babu fuskar tambayarsa don fuskar tamke take kamar koyaushe. Cikin nutsuwa Dr. Sayid ya ce, "Ka san wannan aikin dole kai ne ya zama a ce an yi shi kana kusa, saboda girma da mahimmancin da ka fi kowa da shi a kanta. Kuma idan kai tafiya a goben, wane zai tsaya a dukkanin al'amarin idan wani abu ya taso?" Ɗauke kai yayi yana ƙarfafa jarumtarsa ya ce, "Dakta, saboda aminta da kai akan family na, ya sa na kawo maka wannan kuɗin, kuma ka sani ko ban dawo yanzu ba, ba zan taɓa barinka da nauyinsu ba, zan dawo wata rana. Saboda matata tawa ce ni kaɗai, ba zan taɓa barinta har wani ya same ta ba. Ko ban dawo wa kowa ba, zan dawo mata. Just promise me za ka kula da ita saboda maraicinta, kar ka bari komai na cutarwa ya zo gare ta." Kallonsa dakta ya san abin ya girmama, cikin sanyin jiki ya ɗaga kai da ƙyar ya furta, "Insha Allah zan kula da ita kamar yadda ne maka alkawari." Barin kaya suka ji a wani ɗaki da ke falon dakta. Ya yi saurin kallon ƙofar, hankalinsa na tashi, cikin ransa yana cewa, "O Allah, ka sa kada patient ɗin nan ya fito ko ya yi magana." Saboda tun safe yau da ya farfaɗo bayan tsawon lokacin da ya ɗauka a kwance, yake masa surutan wani sarki, shi bai ma gane mai yake nufi ba, kawai dai baya son a san ya samo shi, saboda yin amfani da shi ya yi bincike cikin sirri akan Dilla, ya fallasa asirin asibitin Dikko Dilan da ke kashe bayan Allah ba su ji ba ba su gani ba ta hanyar miyagun ƙwayoyinsu marasa nagarta ba tare da an sani ba.
Kallon Zaki yayi ya ga ya ƙura wa ƙofar ido saboda sanin Dr. Sayyid shi ne kaɗai a gidan tunda bai da aure. Saurin nufar ƙofar da Dr. Sayyid ya yi yana cewa, "Kash masu saurare, a nan za mu tsaya a cikin wannan littafin naku mai suna Buri Ɗaya, wanda taku Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanta muku a cikin wannan tasha taku mai farin jini, wato Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Za ku iya samun sababbin shirye-shiryenmu ne kaɗai ta hanyar danna subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri, za a sanar da ku. Ga masu tambaya ko kuma sharhi, sai su ajiye mana rubutaccen saƙo, wato comment. Mu kasance da ku a shiri na gaba. Mun gode. Masu
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na. Wayo ƙauna.